Gaskiya ni duk sanda na fita ma bana jin daɗi a cikin zuciyata, saboda wataran ma in ta kai gaskiya har hawaye nake yi. Daidai da kuma yaran nan in sun dawo daga makaranta boko za su tafi islamiyya, ba abin da za su ci, zan ce ku tafi, idan na samo zan kawo muku. To a nan ma raina yana ɗan ɓaci. Wata sa'a kuma kana tafiya hanya za ka ga hawaye suna zubo ma saboda halin rayuwa. Rayuwa ce ta sa ni na shiga sana'ar saida ruwa. Ina da marayu su shida ne kuma ba mu da ƙarfi. Yanzu dai aƙalla dai sai da fara saida ruwan nan na zan yi shekara 2 ina siyarwa. Kawai dole ce ta sa, ba wai sha'awa ba ce, dole ce kawai ta sa saida ruwan, tunda ni ma ba kurata ba ce, ɗaukowa muke in mun siyar mu ba mai kurar balas ɗinta. Mu dai ɗan samu ruwan da za mu sha da kuma abin da zan ba yara abinci. Muna zuwa kamfani mu yo aikin soɓo. Za mu samu ɗan wanda za mu ci mu sha a lokacin. To kuma a haka ina saida ruwa, wata sa'a ina zuwa in karɓo abincin sadaka in yara sun tafi makaranta in je in kai musu da rana su ci. Haka da yamma kuma in je sana'ar ruwan wanda za mu samu wanda za mu ci da daddare mu karya da safe. Saboda ba na son yarana su kasance rayuwarsu ba makaranta. Shi sa na gwammace gwara na yi su je su samo ilimi kada abin ya mana yawa. A sana'ar ruwa in jarka 10 na turo zan saida shi 500, na yo ciko 250. Zan saida shi 500, na samu 250. Wata sa'a nakan yi sawu 2, wata sa'a har 3 kuma. In ba a gaji ba akan koma in jimawa tayi a yi sawu 1, shine za a haɗa. Sawu 4 kenan za a haɗa 1,000. 250 an ɗauke kuɗin ciko shine ribar da aka samu 750. To a ciki sai a ba mai kura 150. Kullum ma ina tunanin barinta saboda kana dai wulaƙanta, wani kai zai ganka ya tausaya ma, wani kuma baya ganin darajar ka, ba zai ga ƙimar ka ba. Kawai ya ga kaman ko sa kai ne ko kuma wani abun ne dai ga nan. To kawai ni ina dai rintse idona ne ina yi don me, don in rufa wa kaina asiri kuma 'ya'yana su kasance suna karatu. Gaskiya muna cikin dai matsala gaskiya. Tunda wataran in an samu a ci, wataran kuma ba a samu ba gaskiya sai a haƙura. Wata sa'a kuma za a wuni da ita. Wata sa'a kuma inda ake ba da sadaka abinci ko nisan zan je in karɓo in kawo musu. Gaskiya haya muke yi. Naira dubu dubu muke biya. A shekara 12,000. Duk wata 1,000, a shekara muna biyan 12. Lokacin da muna tare da shi gaskiya, tun lokacin da Shekarau ya sauka daga mulki, da yana dai ɗan aikin gwamnati haka, ba kuma mai ƙarfi ba. To lokacin da aka ɗan sassallami ma'aikata, shi ma aka sallame shi, ya koma aikin shara. Yana aikin shara kuma yana yin acaɓa lokacin acaɓa. To kuma gaskiya da aka hana acaɓa ma sai ya kasance ya zo ba shi da sana'a. Saboda shi ma a lokacin da ya mutu yana cikin rayuwa, a lokacin da ya rasu. Haka dai muke zaune dai tun a wannan lokaci dai muke ganin yanayi dai haka yanzu. Ya daɗe ba shi da lafiya tunda har an kwantar da shi a asibitin ƙwaƙwalwa. Lokacin da aka kwantar da shi a ƙwaƙwalwa ma ba shi, lokacin aka ce ba jini, to a lokacin ba ma kuɗin ƙarin jini. Haka dai aka ɗan ƙaƙƙara mai ruwa aka ce ya dawo gida ya dinga cin kayan ƙarin jini. Kuma gaskiya a lokacin ana rayuwa ma, shi ma ana dai cikin yanayi ba a samu ba dai ya ɗan warware haka ya ɗan fara aikin kamfani. Da ya fara aikin kamfani kwanan shi 3 Kawai sai hannun shi ya ƙaƙƙame. To, wataran ya tafi aikin, ya je ba zai iya ba ya dawo. Yana dawowa a lokacin daman ba a ida warkewa ya yi ba, ko alwala zai yi baya iyawa. Lokacin hannun shi duk ya ƙaƙƙame ya bushe. To ya je ya dawo, ko minti nawa bai yi ba, kawai har ya ƙware kamar haka. Da ya ƙware kenan bai yi minti nawa ba ya ce ga garinku nan.